Kasafin kuɗi abu ne wanda zai taimaka maka ya zama kai kake da akalar gudanar da kuɗinka. Za ka san me ya shigo, me ya fita, a ina ya tafi. Domin kuwa kuɗi abu ne da yake da wahalar samu. Idan ka samu, ya kamata ka kashe shi ta hanya mai kyau. Za mu ƙara jin menene kasafin kuɗi. Bayan mun ji kasafin kuɗi me yake nufi, za mu kuma yi bayani game da menene muhimmancin shi, me yasa mutum zai yi kasafin kuɗi, shi da kuɗin shi. Wasu da yawa na san za su ce an zo a koya musu maƙo, ba maƙo ba ne. Na'am, haka ne. Bayan haka kuma za mu yi bayanin abubuwan da suke a cikin wannan kasafin kuɗi. Idan mutum ya yi kasafin kuɗi, da me da me yake shiga a kasafin kuɗi. Bayan wannan kuma sai matakan da mutum ya kamata ya yi amfani da su wurin yin kasafin kuɗi mai kyau. Wurin yin wannan kasafin kuɗin ana samun ƙalubale. Idan ka samu irin wannan ƙalubalen, ta ya za ka yi maganin wannan ƙalubale? Wannan shine abin da za mu tattauna. Mai saurare, idan ka shirya, idan kin shirya, sai mu shiga a cikin shirin.